Yake ba shar'antacce ba. Mun gane ko? Asalin abun halal ne, amma idan wani aiki haramtacce ya shiga, to sai ya haramta wannan abun gaba ɗaya. Wakila, wasu malamai suka ce, huwa allazi yakunu mashru'an bi aslihi. A asalin abun, tushen abun, asalinsa halal ne, ai asluhu mashru', asalinsa ma shar'antacce ne, lakin ihtaffa bihi amrun naqalahu min al-hill ila al-hirma, sai dai a ya kewayu da wani al'amari da zai cire shi daga halasci zuwa haramci. Yani asluhu mashru', kasuwanci halal ne ko? To amma idan wani abu ya shiga na zalunci a cikin kasuwanci, automatically kasuwanci yana zamantowa mai, yana zamantowa haram. Mun gane ko? Asalin kasuwanci halal ne, asluhu halalan, halalun, likaulihi ta'ala: wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Wannan ba sai na fasara ba. Fal bai'u al-aslu annahu halal, a asali kasuwanci halal ne, lakin al-bai allazi fihi ghararun, sai dai kasuwancin da akwai ruɗu a ciki, au jahala, ko kuma akwai wato jahala a ciki, ma'ana za a sayar maka da abun da baka san menene ba ne. Mun gane ko? To wannan haza muharramun laysa li zatihi wa innama li ghairihi. Ya zama haramun ba domin kasuwanci haramun ba, sai dai domin aikin da yake ciki na rashin fitowa da abu ƙoro-ƙoro. Kun gane? A'a, kamar ba a gane ba. An gane? Yawa, yanzu idan na zo zan sayi wani, ina ji misalin fa ya fito ko? Yawa, abun a fili yake. Kawai in na zo na ce maka ka sayi riga, rigar nan ₦5,000 ne. To ni ban nuna maka kalar rigar ba, ban nuna maka wani irin rigar ba, kuma baka san wace kaya ba ce. Kawai sai muka zo na ce mu yi ciniki, cinikin ya yi, saboda akwai jahala a ciki. Haka ne? Sanar kuma watakila abu ne wadda akwai shi mai kyau, akwai local. Sanar sai na zo na ce mu yi cinikin abu kaza, sai wannan abun ya zamanto baka san local ɗin ne ko original ɗin ba. Kaga akwai gharar a ciki. Saboda haka wannan ne yasa ya haramta, ba wai asalin kasuwanci ba. Nuwasil? To ina muke? Li'anna al-bai'a asluhu mashru', domin shi kasuwanci asalinsa shar'antacce ne, lakin lamma ihtaffa bihi gharar, yayin da wannan rudun yake waya da shi, naqalahu min al-ibahati ila al-hirma, sai cire shi daga halasci zuwa me? Zuwa haramci. Law akhazna mathalan, da dai za mu ɗauka a babin buga misali, albai'u ba'da nida athani, wato cinikayya bayan kiran sallah ta biyu min yaumil jumu'ati, a ranar juma'a, zai zamanto me? Muharramun li dhatihi aw li ghairihi. Zai zamanto haramun ne ga zatinsa ko haramun ne ga wato aikinsa? Haramun ne ga aikinsa ko ga zatinsa? Li ghairihi ba. Saboda me? Saboda asalin kasuwanci halal ne, amma yin kasuwanci bayan an kira sallah na biyu a ranar juma'a haramun ne. Mun gane wannan? Jawab: narji'u li aslil hukum, sai mu koma zuwa ga asalin hukunci. Wa annal bai'a mubah, sai mu ce kasuwanci ai asalinsa halal ne, lakin lamma kana ba'da nida'i thani, sai dai yayin da ya kasance an yi shi ne bayan kiran sallah ta biyu, in takala min al-mubahi ila al-hirma, sai kaura daga halasci zuwa haramci. Wa hadha yusamma muharramun li ghairihi. Sunan wannan ana kiran shi muharramun li ghairihi, ko kace li kasbihi ko kace li ghairihi. Lakin zina, sai dai in ka ɗauka kuwa abin buga misali kamar zina, asluhu haramun.
Ko akwai na halal? Asluhu haramun. War riba, riba kuɗin ruwa ko? Asalinsa shi ma fa haramun. Wasihir, safi, shi fa asalinsa fa haramun. Hazihi muharramun li zatiha, dukkaninsu haramtattu ne ga karan kawukansu. Wa ammal muharramu li ghairihi fa huwa ma kana asluhu mubah. In an ce bai wato Muharram li ghairihi shine wadda asalinsa wato halal ne, lakin ta'allaqa bihi amrun yanquluhu min al-ibaha ila al-hirma. Wannan kalmar na yi ta maimaitawa, hikima din da ya zauna ne, wai wa bit taqrar yu'allam mis ba zan faɗi wannan ba. Mislu as-salatu bi-thawb al-maghsub. Misali wato sallah da tufafi da aka sata, sataccen tufafi. Kai ne ka je kai ƙwace, ka ƙwace tufafi, sai ka zo ka saka, sai ka zo ka yi sallah kamar yadda muka yi sallah ɗin nan. Awi daril maghsuba, ko kuma kai kwacen gida ka zauna a ciki kuma kana sallah kana ibada. Al-aslu as-salatu annaha mashru'a. Asali sallah ai shar'antacciya ce. Bal hiya rukunun min arkanil islam, ba ma shar'antacciya ba, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Walakin lamma kana al-makanu aw sallar ko tufafin da kai sallar ya zame kwacensa kai ba ta halal ka samu ba, in taqala hadha al-amru al-mashru'iyya, wannan al'amarin ya kaura a shar'ance, ila al-hirmati, zuwa ga haramci. Wa ala dhalika yakunu al-muharram li ghayrihi mashru'an min jihati asli. Wa ala zalika, akan wannan ne, yakunu al-muharram li ghairihi, abin da yake haramtacce ga waninsa, mashru'an, zai zamanto shar'antacce ne, min jihati aslihi, a ta ɓangaren tushensa, wa zatihi, da kuma zati. Bayani ne kawai mu gane me wato al-muharramu li zatihi, me kuma al-muharramu li kasbihi. Yanzu mun bambance. In aka ce mu rabe su, za mu iya rabe su a fayyacece ba. To, al-mas'alatu sadisa kula, in an ce ka'ida fa haddacewa ake yi yanda ake haddace suratul Fatiha. Mun gane ko? Amma kuma in ka haddace ta baka gane ma'ananta ba, ka masalul himari ya hamilu asfara. Mun gane wannan? Yawwa. Ka'ida ta farko shine ma la yatimmu tarkul harami illa bihi fa huwa wajib. Kun ji larabcin? Ma la yatimmu tarkul harami illa bihi fa huwa wajib. Duk abunda barin haramun baya yiwuwa sai da shi, duk abunda barin haramun baya yiwuwa sai da shi, to sunansa shi ma wajibi ne. Asha, ba mu gane ba? Kai, kar ku riƙe mu don Allah. A'a, wancan ai ma la yatimmu wajibu illa bihi fa huwa wajib ne. Ba karatun yaya na ba ne wancan? Ai mun gama a babin farlanci ko? To, a babin haramci fa, ma la yatimmu tarkul harami, duk abunda in baka bar shi ba, ba za ka iya barin haram ba, to barinsa wajibi ne.
Kamar riƙe Android ɗin da zai sa kai haram.
Yawa, kamar yanzu in dai baka riƙe babban waya ba, ba yadda za a yi ka ga basa. To barin riƙe babban waya dole ne. Wannan misalin ya so tsaron wasu ko? To Allah ya sani karatu ne. Mun gane wannan? To duk abun da in ba ka bar shi ba, ba za ka iya siran maharamun ba, sunansa wajibi ne ka bari. Ai abin da yake nufi, iza kana tarkul harami la yakunu illa bi tarkil mubahi aw al mustahab. Idan ya kasance barin haramun baya yiwuwa sai da barin abin da yake halal ko mustahabbi, fa inna tarkahu wajibun, barin wannan mubahi ko barin wannan mustahabbin wajibi ne. Mun gane? Li'annahu asbaha daruratan min daruratihi, saboda ya zamanto daruratan min darurata.
Ukhtuhu kaman ne ba wannan, kaman ne wannan, ba kama ba ne, kaman, domin man yusta'malu man janibul uqala ba. Malam Idris, wannan fannin ku ne. Yawa. To kaman ikhtalata ukhtahu min ar-rada'a bi ajnabiyatin fi baladin saghira, kamar mace ce wadda take ukhtuhu min ar-rada'a. Muna sane da akwai mata 19 da suka haramtu a aure su ko? To daga ciki akwai ukhtun min ar-rada'a wanda kuka sha nono tare. To wannan sai aka ce akwai wata 'yar uwarka da kuka sha nono a garin Kwaja, amma ba mu san wani gida take ba, kuma ba mu san yaya kalanta yake ba yanzu. To ya haramta gaba ɗaya auren matan Kwaja a kan. Kun gane maganan nan? Kun gane maganan nan? To kaga domin me? Ai in kunna na'lam anna nikahal ajnabiyat laysa bi haram, ko da yake a musulunci muna sane da cewa auren mata waɗanda suke ajnabiyat ba haramun ba ne, lakin ikhtalaqat bihinna al-ukhtu min ar-rida'a, sai dai 'yar uwa da kuka sha nono ɗaya ta cakuɗanyu da mata da suka halatta kai ka aura. Muna ganewa? To ina muke? Na'am? To wajen nawa ya ɓace ni. Na'am. Laukana a nan muke? Wa asarar tamyiz, sa'anar at-tamyizu faisakewa da kuka sha tare da kuma saurar waɗanda suke ajnabiyat ne, kana sai ya kasance wato asura, wato ya wahala, ba zai yiwu ba. Kana tahrimul ajnabiyati min darurati tahrimi nikahil ukht. Dan haka wato haramta wannan mata ajnabiyan ya faru ne saboda kowace ɗaya za ta iya zamantowa ai ukhtahu din ne. Walihadha, saboda wannan, law ta'ayyanat hurrima nikahuha, da dai za ta bayyana. Kun gane fardul wancan muayyan din can. Law ta'ayyanat hurrima nikahuha alal khusus, da za ta ke da za ta to ya haramta namar ranar duka ba za a ci ba. Kun gane? Dabban da ba a yanka ba sai aka cakuɗanya naman da waɗanda aka yanka. Mu ce an yanka guda huɗu, wanda ba a yankan ba kuma guda ɗaya, sai aka ɗauki guda ɗayan sai aka cakuɗanya naman da saurar guda huɗu. Naman shanu guda biyar ɗin duk sun haramta a ci. Akala minha, fa kulla wahidatin akala minha ihtumila an yakuna hiyal maita. Kowane ɗaya ci daga cikin waɗannan guda biyar ɗin zai iya zamantowa mushe ya ci. Liza kulna, saboda haka ne muka ce inna tarkal harama la yatimmu illa iza taraka aklul lahmi kullihi. Don haka barin wannan baya yiwuwa sai da barin dukkanin cin waɗancan nama ɗin. Lihtimali kulla qit'atin minha bi ainiha. Ya kamar wani domin wato ana iya ɗaukar kowane nama ka ci daga cikin waɗancan namar zai iya zamantowa wato namar mushe ka ci, hiyal maita, namar mushe ka ci. Waliza qala al ulama rahimahumullah ta'ala, saboda haka ne malamai Allah ji kansu da rama suka ce ma la yatimmu tarkul haram illa bihi fa huwa wajib. Za mu sai ana
نتوقف.
Na tawakkaf. Sauran minti na minti 10. Alqa'idatu. To ko mu karasa wannan ka'ida, karasa wannan ba sai mu sai ana gaba. To alqa'idatu thaniya, ka'ida ta biyu. Mun gane ka'ida ta farko, ma la yatimmu tarkul harami illa bihi fa huwa wajib. Mun gane wannan? To sai ka'ida ta biyu, al-aslu fil ibadati at-tahrim. Asali duk abunda aka ce ibada ce, To at-tahrim, haramun ne ka aikata wani abu sai idan shari'a ne ta aikata. Mun gane? Al-aslu fil ibadati at-tahrim. Asali haramun ne ka aikata komai sai da shar'antawar shari'a. Al-aslu fil ibadati at-tahrim, fala yajuzu lil insani an yata'abbada lillahi azza wa jalla bi ibadatin. Baya halatta ga mutum ya bauta wa Allah da wani bauta illa iza warada dalilun min ash-shar', sai dai idan dalili ya zo daga shari'a, bi kauni tilkal ibada mashru'a, da kasantuwar cewa wancar ibadar fa da kuka ga ana aikatawa shar'antacciya ce. Wala yajuzu lana an nakhtari'a ibadatin jadida, an nakhtari'a, mu kirkira, ikhtilaf ko baya halatta a gare mu mu kirkiri wata ibada sabuwa don ta burge mu kawai mu dinga aiwatar da ita. Wa nata'abbada Allah azza wa jalla jalla jalaluhu biha, kuma mu bauta wa Allah mai girma da buwaya da ita, sawa'an ibadatin jadida, ibada ce sabuwa, fi asliha, daga tushenta, laysat mashru'a, ko wadda take ba shar'antacciya ba, aw nabtadi'a sifatan fil ibada, ko kuma mu kirkiro wata sifa a ibada. Akwai ibadar amma mu kirkiro wata sifa a cikin ibada din muna aiwatarwa, laysat waridatan fi shar, wanda bata zo ba a shari'a. Aw nukhassisu al ibada bi zamanin aw makan, ko kuma mu keɓance wata ibada da wani zamani da Allah bai bata zamani ba, ko kuma wani guri da Ubangiji bai ambata mata makani ba. Duka wannan ana kiranta wato canza ibada ne. Shine ma'anar al-aslu fil ibada at-tahrim. Kun gane? Kuma akwai ka'ida ɗayar makamanciyar wannan, al-aslu fil ibada at-tawaqquf. Mun gane? Yawa, duk abun da ka sani amrun ne tauqifi, baka cewa kai zaka kirkiri naka ka saka, shari'a ba a yardan maka da wannan ba. Kullu haza min albida, in kai ɗaya daga cikin waɗancananka, to kayi abin da ake ce da ita bid'a al-muharrama, wadda take haramtacciya fi shari'a. Wa dalilu tahrimuha, dalili kuma akan haramcinta, adamu jawazi ta'abbud lillahi subhanahu biha, wato rashin halascin bautar Allah da ita. To menene dalilai? Famin kitabillahi tabaraka wa ta'ala, ga dalili. Dalili na farko daga ɓangaren littafin Allah mai girma da buwaya. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, kul, ka ce musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai har kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. Kaga mutaba'a. Mutaba'a kuwa baya cika sai kayi kamar yadda annabi yayi. Yuhibbukumullahu, sai Allah ya so ku, yaghfir lakum dhunubakum, wallahu ghafurur rahim. Aya ta biyu, wa qawluhu ta'ala, wattabi'uhu la'allakum tahtadu. Wattabi'uhu, ku bi shi akan abin da ya karantar da ku. Mutaba'a kaga a nan, ku bi manzon Allah akan abin da ya koya muku, la'allakum tahtaduna, tabbas za ku shiryu. Kaga mafhumul mukhalafa, domin akwai manduk, akwai wato akwai mafhum, akwai manduk ko? To manduk an ce la'allakum tahtaduna, mafhum nasa kuma in ba ku bi shi ba kaga za ku bata. Salisan, na uku, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kyakkyawar koyi ta tabbata muku gwajar manzon Allah, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, amma ga wanda yake ƙaunar haɗuwa da Allah da ranar ƙarshe, wa zakara Allah kathira. Wa qawluhu, da faɗin Allah madaukakin sarki, am lahum shuraka, ko suna da iyayen giji ne, shara'u lahum min ad-dini, wanda suke shar'anta musu wani abu cikin addini, malam ya azan bihillah, abin da Allah bai ba da izinin a yi shi ba. Kaga kenan in baka da wani gunkin da yake kirkira maka wani abu, to lallai ba za ka kirkiri wata aba da za ka yi riko ba da shi face sai da abin da manzon Allah ya yi. Allah ya shiryar da mu. Wa minas sunna, Sai dalilai kuma da suka tabbatar da cewa ba a musulunci sai da abin da ya tabbata daga manzon Allah a cikin hadisai. Khamisan, hadisu Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ahdasa fi amrina haza, fi amrina ay fi dinina haza, ma laysa minhu fa huwa raddu. Wa fi riwayati li Muslimin anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddu. Sadisan, wa hadisu Irbad bin Sariya, hadisin Irbad bin Sariya shine na shida. Qala sallallahu alaihi wasallam qala salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yaumi, wata rana manzon Allah ya mana sallah, summa aqbala alaina fa wa'azana, sai ya fuskance mu ya mana wa'azi, mau'izatan baligha, wa'azi mai rasawa mai kaiwa makura. Zarafat min uyun, idan dina sun zubar da hawaye, wa wajilat min qulub, zukata sun raurawa. Faqala qa'ilun ya Rasulallah, sai wani mai fada ya ce ya manzon Allah, ka anna hazihi mau'izatun muwaddi, ka ce kamar wannan mau'izatun muwaddi, wa'azi ne na muwaddi'un mai ban kwana. Muwaddi ismul fa'il, muwaddi'un in ka ce muwadda ismu maf'ul. Famaza ta'ahadu ilaina, to me kake mana wasici da shi? Wa ahidna ila Ibrahima. Faqala usikum bi taqwallah was-sam'i wat-ta'a, ina muku wasici da kiyaye dokokin Allah, was-sam'i wat-ta'a wa in abdan habashiyan, ko da bawa ne dan ƙasar Ethiopia aka samu ku a matsayin shugaba, fa innahu man ya'ish minkum ba'di fa sayara ikhtilafan kaseera, wanda ya rayu yayi rayuwa mai tsawo bayana zai ga saɓani da yawa. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i al-mahdiyyin ar-rashidin, tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajis. An-nawajis su ne turame fikoki, hakora, anterior posterior teeth, waɗannan hakora manya manya. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, ka shedinku da aikata fararun al'amura, fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalala. At-tawdih, ina ganin nan ne inda yayana ya ce in saya ko? Za mu yi tawdih ko mu saya nan? Na'am, mu shigar da tawdih. At-tawdih akwai ta'aliki ko? Idza taqarrara zalika, idan hakan ya tabbata, fa innal qa'idata qa'idatun azima, to lallai ka sani cewa wannan ka'ida babbar ka'ida ce, tahsulu biha himayata shari'a. Kiyaye wannan ka'ida a usulul fiqh kusan kiyaye shari'a ce. Muna ganewa? Kiyaye shari'a daga me? Mina taharif, daga taharif karkacewa, wa tabdil da canji. Mun gane ko? Fa innahu law kila bi jawazi ikhtira'i ibadatin jadida, da dai za a faɗa a kirkiri wasu sabbin ibadoji, lakana zalika wasilatan ila tabdili shari'a, da watan wata rana sai an samu irin musuluncin da annabi ya koyar an canza ta in totality. Haka ne ba? Da za ka zo ka ga wasu masu yin sallah da reverse lokacin. Kun gane wannan? To shi yasa aka ce al'aslu fil ibadati at-tahrim. Mun gane wannan? Wa wasilatan ila wasfi shari'a bi kauniha naqisa, kuma idan aka ce kowa yana da dama ya kirkiri wani abu ya sa a shari'a, to kamar ana sifanta shari'ar musulunci ne da cewa ta zo a nakase, nakastacciyar shari'a ce. Mun gane? Wa annana na'ati nukmiluha, kamar ka ce za mu zo nukammiluha, za mu cika ta, wa nazidu fiha, kuma za mu cika, wato za mu kara abin da bai zo ba. Wa wasilatan ila ta'an, kuma wannan zai ba da dama a samu hanya zuwa ga suka fi kaunin nabi sallallahu alaihi wa sallama khataman lil anbiya wal mursalin. Zai sa a yi suka cewa lallai annabi ba shine khatamul anbiya wal mursalin ba. Ina ganin wannan ka'ida din sai mu saya a nan insha Allah ta'ala.
Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai ku yi haƙuri, da mun so mu tuƙe har ƙarshen takardar, amma ko a haka aka tashi, wai ko yanzu kasuwa ta tare, ɗan koli ya ci riba. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode wa malam. Za mu ba wa malam mai taliki da zai taliki a taƙaice, domin kusan lokacin ya yi ya ja.
Alhamdulillah, da wannan ne muka zo ƙarshe na wannan daura na karatu na ilmu usul fiqh. Insha Allah, taƙaice an yi karatu ne akan haramun da rabe-rabensa. A takaicen takaicewa, alharam za mu ga cewa ya rabu kashi biyu ne a taƙaice. Akwai alharamu li zatihi, shine wadda asalin ainihin aikin haramun ne, kamar shan giya, zina, sata, wannan baya bukatan sharha, alharamu ne li zatihi. Sannan haramun na biyu kuma alharamu li ghairihi aw li kasbihi, wanda kuma shi karan kansa aikin ba haramun ba ne. Kamar misali da aka baku shine kamar sallar juma'a, kira sallar juma'a, kira na biyu ranar juma'a, kasuwanci halal ne, amma in ya zamanto ranar juma'a kiran sallah na biyu ya haramta. Idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a fas'au ila dhikrillah, ba a so kai kuma bayan kira na biyu. To kasuwancin da kake yi haram halal ne, amma kasuwancin ne kuma amma ligai saboda wani illa ya sa an haramta maka shi. To ba wai asalin sallan ba ne haramun. An gane ko? Kamar aure, nikahu shigar, ni akawani ankihatul fasida. Aure karan kansa halal ne, amma akwai ababe wanda in ya shiga auren sai zamanto ya haramta da sauransu. Kamar mutum ne yana da kanwa, kana da kanwa, sai su yi canji. Wannan kaga bai halatta ba. Mutum ne ni na da kanwa, wani yana da kanwa, sai ce to ka auri kanwa nan, auri kanwa ka, wannan haramun ne. Nikahu shigar kenan. Kaga aure har halal ne, amma me ya kai shi? Saboda wato asalin auren halal ne, amma kuma abu wato irin sifan auren ya jawo masa haramci. To wannan shine ake kira alharamu li ghairihi aw li kasbihi. Sannan kuma mun shiga ka'ida na farko, shine ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajibun tarkuhu aw hurmatihi. Abunda baya wato ma la yatimmu alharamu illa bihi fa huwa wajibun tarkuhu, haka za ka kaddara. Duk abunda wannan abun ba za ka iya haramun ne, ba za ka iya barin haramun nan ba sai da shi, to wajibi ne barin wancan abu. Kamar mala ya ba da misali da Android phone. Misali yanzu kana so ka kuɓuta da barin kallon haramun, tun da gani zuwa ga haramun waya tsire shi haramun ne, to kuma kana da Android phone, sai ka rabu da Android phone ka koma ƙaramin waya saboda ka kuɓuta daga wannan. An gane ko? To wannan shine ka'ida ne, zaka ka sa ka'ida: ma la yatimmu al-haramu illa bihi fa huwa wajibun. Duk wani abun da wato haramun ne ba za ka iya barinsa ba sai ka aikata wani abu, to wancan abun wajibi ne, wajibun tarku, wajibun tarku hadha shay hatta la tata'adda ila hurmatillah. An gane ko? Kar ya kai ka zuwa ga menene? Saba ma Allah. Kamar yadda wa nadhiruhu ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajibun. Kamar yanzu, kamar abin da ba za ka iya cika wajibi sai da shi, shi ma wajibi ne. Kamar zuwa hajji yanzu, tafiya dole sai ka yi tafiya, to wajibi ne ka tafi. Kamar yanzu sallah, wajibi ne sai ka yi alwala. An gane ko? Kamar yanzu ba za ka iya aure ba sai an daura. To duka wannan duk matakan da ba zai iya cika maka wajibi ba sai da shi, shi ma wajibi ne. To haka kuma matakan da zai kai ka zuwa ga haramun, to barin wannan matakan wajibi ne. Me yasa Allah ta'ala ya haramta cuɗanyuwa da maza da mata, a cuɗanyu a kwana guri guda? Saboda me yasa? Cuɗanya zai iya kai ka zuwa ga zina. To sai aka raba, aka ce to wa'annan su yi ta nan, wa'annan su yi ta nan, kan ma a zauna guri guda, kan ma a zauna guri guda, ballantana ya kai ka zuwa ga ainihin haramun. Babu ba, an hana ma.
Cuɗanya ɗin. Saboda me yasa? Yawan cuɗanya ɗin zai kai ka zuwa ga sassauci ga lamarin haramun. Wanda ya saba zama da mata yana zama da baya ganin haramun ne ma. Ku duba yan bokon da suke university, a zauna cikin mata, a yi kaza cikin mata, a yi kaza cikin mata, baya ganin haramun ne ma, yana ga kamar baka waye ban kace haramun ne ma. Mutum ya zo ya zauna cikin mata da sauransu, yana ga kamar ya waye kenan, to haramun ne. An gane ko? To haramun ne zuwa yin wannan haɗa jiki ne. To ka nisanci kanka. An gane ko? Sai kuma al-aslu fil ibadat at-tahrim ko kuma at-tawaqquf ko asalin ibada wato tawaqqufi ne. Sai in dalili ya zo ya ce kai kaza sai kai. Amma yanzu baka isa kai sallah ba, baka isa kai azumi ba, baka isa kai kaza ba, haramun ne. Tawaqqufi za ka yi sai abin da dalili ya zo ya ce kai. Ya ayyuhal ladina amanu atiyu Allah wa atiyu rasul. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Yanzu doka ya zo, yanzu za mu yi sallah. An gane ko? Kamar yadda ayin da ya zo na canja alƙibla yake, menene ayin yake magana kan canja alƙibla ɗin nan? Wa man haisu kharajtum ka allu. Manzon Allah yana so a canja masa alƙibla, amma yana so yana fuskantar Baitul Maqdis, amma yana so a komar masa Ka'aba, amma ya buga. Ana cikin sallah kenan sai aka turo mala'ika ya zo ya ga masa, qad nara taqalluba wajhika fis sama. Allah ya ce muna gani yadda kake juye sama, falunuwalliyannaka qiblatan tardaha, za mu juya ka inda kake so. Sai Allah ya ce fa walli wajhaka qibala masjidil haram. Yanzu daga yanzu ka juya ka kalli Kaaba. Ana cikin sallah sai aka juya kawai. Amma da bai isa, tunda yana so din bai isa yi ba. Allah ya ce masa ya juya, ana cikin sallah kawai sai aka bar Baitul Maqdis sai aka koma Ka'aba. Kaga kenan me yasa manzon Allah bai yi tun gaban kansa ba? Saboda tawakkufi. To haka dukkan ibada. Shi yasa ba za mu jitu da wa'anda suke kirkiran bid'a ba, ba za mu jitu ba. In muka ce hatu burhanakum, za su ce a'a, ai haka aka tashi ana gani, haka aka tashi. Ka isa ga mala'ika, ka isa mala'ika a kabari kai kaɗai ne, baka isa ka ce wai haka na tashi ba. Wallahi sai dai ni za ka gawa, amma baka isa ga mala'ika ba. Ka isa ga mala'ika mun tashi ne haka ake kaka kaka, ka isa? Mala'ika ba mutum ba ne ba, baya ci, baya sha, baya kaza. To shi yasa muka ce da'uni ma taraktukum, inna man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Duk abin da ba hujja a ciki, ba Qur'ani ba hadisi, muna tawakkufi ne sai da muka samu aya da hadisi. Wannan shine mazhabin mu ko shine manhajin mu, alkitabu was sunna. Babu mazhabanci, babu jam'iyyanci, babu kaza, daga alkitabu was sunna kawai shi. An gane ko? Wannan shine. Allahu akbar. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah biya kuwa bukatun sa alkhairi.
At-takbir.
Assalamu alaikum.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah biya, Allah ya rubuta lada. To lallai muna godiya su ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu a wannan lokaci mun sha karatu har iya karatu. Da fatan kuma idan muka koma gida za mu je mu yi muraja'a insha Allah. To abu na ƙarshe wanda muke da shi a cikin program din, za mu ba wa shi babanmu mai girma Ardo zai mana jawabi na godiya ko da kalma ɗaya ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A jama'ar Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. To, ni dai ba wani abu da sai dai godiya ne na tsaya a madadin kaina da kuma sauran almajirai. Muna godiya ƙwarai da gaske ga maluman da kuka sa hazaka kuka zo kun yi wannan daura da Allah ya saka da alheri. To, daga ƙarshe muna fata abin da aka karantar da mu ya amfane mu duniya da lahira. To, biye da haka muna mun kyakkyawan fata yadda muka zo lafiya, Allah ya maishe mu gidajen mu lafiya. Ya sake kuma kaddara mu sake haɗu kuma a wani lokaci akan alheri kamar haka. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mun zo ƙarshe insha Allah. Kamar yadda aka sani, a daurar mu na gaba in